An jima ana samun kuɗi da wannan hanyar ba tare da kun sani ba. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo ɗin domin in nuna muku yadda kuma za ku samu. Ka danna link da yake ƙarƙashin wannan bidiyo ɗin, zai kawo ka Chrome browser naka. Bayan ya kawo ka Chrome browser naka, zaka zo kawai ka danna gurin da aka ce "Accept all". Kana danna "Accept all" ɗin nan, kamar yadda kuke kallo, za ka yi ƙasa daga nan gurin inda za ka zo ka danna wannan "Accept invite" ɗin, za su baka $5 instant. Za a je maka $5 instant. Sai ka danna wannan "Accept invite". Idan ka danna wannan "Accept invite" ɗin, so zai directing ɗinka kamar yadda kuke kallo. Yana directing ɗinka, yana kawo ka nan gurin. Ku tabbata da yana kawo ka nan gurin, abinda za ku fara lura da shi shine a nan gurin, shin kun kalli alaman $5 ko $3 suka kalla nan gurin? Idan ka kalli alaman $5, za ka ga wannan shine inviting code ɗina da za ka yi amfani da shi ka samu wannan $5 ɗin kamar yadda kuke kallo. Idan baka yi amfani da wannan inviting code ɗin ba, ba za ka taɓa samun wannan $5 ɗin ba. So ba tare da ɓata lokaci ba, a nan gurin kawai za ka zo ka saka email ɗinka, sai ka saka password naka kamar yadda kuke kallo. Kawai za ka zo ka saka email address naka kamar yadda kuke kallo. Bayan ka saka email address ɗinka, za ka zo ka saka password a nan gurin. Kawai sai ka danna "Continue with email". Kana danna "Continue with email", shikenan, ka riga da ka yi create din wannan application wanda zaka samu kyautan $5. Idan kana so, zaka iya saving password naka. Idan baka so kuma, zaka iya share shi kamar yadda kuke kallo. So the next thing abun da zai nuna maka shine zaka sauke wannan application din. Bayan ka zo ƙasa, zaka zo gurin da aka ce "Download for Android", sai ka danna gurin da aka ce "Download for Android". Zaka zo ka danna gurin da aka ce "Download anyway", sai ka danna gurin kamar yadda kuke kallo. Bayan ya gama, kawai abun da zaka yi, zaka danna kan application din. Daga nan kawai ka danna kai installing din shi kamar yadda kuke kallo. So kana gama installing din shi, kawai zaka yi open nashi ne. To kamar da kuke kallo, kawai zaka zo ka danna gurin da aka ce "Open". Bayan ka danna open, zaka jira ya buɗe maka kamar yadda kuke kallo. Zaka dan jira shi kaɗan. So yana nuna maka nan gurin abun da zaka yi, kawai zaka zo ka danna "Agree to the terms and use". Kawai kana danna haka, sai ka zo nan gurin daga can ƙasa, sai ka danna gurin da aka ce "Skip introduction". Nan gurin "Skip introduction", da ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa, daga can ƙasa ga wani gurin da aka ce alaman login. Tunda ka riga da ka yi sign up, so abun da za ka yi a nan gurin shine za ka zo ka yi login. Ga nan gurin da za ka zo ka taɓa. Bayan ka taɓa login, zai nuna maka nan gurin, sai ka zo ka sake taɓa gurin da aka ce "Continue with email". Sai ka zo ka taɓa "Continue with email". A nan gurin sai ka saka email ɗinka, sai ka saka password. So kana gama cike wannan bayanan, sai ka zo ka danna gurin da aka ce maka "Login with email". So kana danna "Login with email", shikenan. A nan gurin to ka tabbata da ka zo ka yi wannan setup din, sai ka danna gurin da aka ce "Start setup". Idan ka danna "Start setup" a nan gurin, sai ka ce "Yes" nan gurin. So idan ka danna nan gurin, abun da za ka yi option a nan gurin, zai baka option kamar da kuke kallo, up to 1 gig, up to 10 gig, unlimited, custom. So abun da zaka zaba a nan gurin shine zaka zo ka zabi unlimited. Unlimited, zaka zo ka taba kan unlimited, sai ka zo ka danna mene gurin da aka ce "Setup". Ka tabbata da kayi wannan setup din kamar yadda kuke kallo. So kamar yadda kuke kallo, za mu jira application din ya gama budewa. So abun da za ku yi bayan kun riga da kun yi login, abu na farko tukunna shine abun da za ku yi a nan gurin, za ku zo gurin da aka nuna muku wannan pot ɗin, wannan tukunya da kuke kallon ta a nan gurin, za ku zo ku taɓa ta. Bayan kun taɓa ta kamar da kuke kallo, so kamar yadda kuke kallo, za ku ga time yana reading. Za ku taɓa tukunyan ku buɗe. Bayan awa 14 za ku zo ku sake taɓa ta, za ku iya samun 20,000 kai tsaye. So kamar yadda kuke kallo a nan gurin shine wannan shine abun da muka samu, $5, wanda za mu iya zuwa mu yi requesting idan mun kai $20 kenan. So yanzu $15 kawai muke da buƙata, shine ta hanyar wannan tukunya din. Za ku je ku taɓa wannan tukunyan, duk abun da kuka samu a kanta, so za su ajiye muku shine akan nan. Kamar da kuke kallo, za ku iya samun 20K. So kun samu wannan 20K din is almost kusan $40 ne kenan kamar da kuke kallo. So idan kun zo nan gurin, duk referral ɗaya da kai za a baka $5, sannan duk referral ɗinka da ya withdrawing za a zo a baka $5 kamar yadda dai kuka yi register. So wannan shine hanyar da za ku bi ku yi wannan registration ɗin. A bidiyo na gaba zan nuna muku yadda za ku yi withdrawing zuwa cikin wallet naku, amma ku tabbata da kun yi confirming ɗin email ɗinku. A nan gurin za ku zo ku danna gurin da aka ce "Confirm email". Idan kun taba gurin da aka ce "Confirm email", za ku koma cikin email ɗinku, za su tura muku da OTP, sai ku je ku taɓa link ɗin da suka ajiye muku, sai ku yi verify na email ɗinku. So wannan shine bidiyon kai tsaye. Ku jira mu a bidiyo na gaba, za mu nuna muku yadda za ku yi cire wannan abun.
Inda za ku tura shi zuwa wallet ɗinku. Ku tabbata da kun yi amfani da wannan port ɗin. A wannan port ɗin ne za ku samu kuɗaɗe kamar yadda na nuna muku.